Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu ya ba da tallafin kayan babbar sallah na sama da naira miliyan 50 ga al'ummar Musawa da Matazu. A ranar Laraba 6 ga watan 7 na shekarar 2022, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya jagoranci raba kayan tallafin na babbar sallah mai zuwa a gidan shi da ke cikin garin Musawa, wanda ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General Talban Musawa, ya ba da ga al'ummar mazaɓar shi domin rage masu raɗaɗi. Kayan tallafin da ɗan takarar ya ba da sun haɗa da shinkafa buhu 900 wanda adadin kuɗinsu ya kai naira miliyan 25, sai atamfofi da riguna wanda kuɗinsu ya kai sama da naira miliyan 25, sai ragunan layya guda 120 wanda su ma adadin kuɗinsu ya kai sama da naira miliyan 10. Dukkan waɗannan kayan tallafi za a raba su ne ga al'ummar Musawa da Matazu, kuma tallafin ya shafi al'umma talakawa, limamai, masu zaɓe delegate da shugabannin jam'iyya da dai sauransu. Da yake gabatar da jawabi a yayin da yake ƙaddamar da raba kayan tallafin, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya bayyana Honorable Abdullahi Aliyu General a matsayin wanda yake bin su bashi akan abubuwan alherin da ya daɗe yana yi ma al'ummar Musawa da Matazu, kuma da yardar Allah shekara ta 2023 za su maida mashi biki.
Da farko muna gode ma Allah da ya raya mu ya tara mu a wannan gida nawa domin murna ta babban sallah da ke karatuwa nan da 'yan kwanaki kaɗan. A matsayinmu na musulmai, mun san girman babban sallah tare da mu, mun san duk karatun da za a yi akan yadda ake yi da babban sallah. Allah ya sani an yi tanadi daga wannan gida nawa mai albarka domin rabawa domin musulmai 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar APC a rage masu ɗan raɗaɗi ko kuma ɗan wani abu da za su amfana daga cikin abin da Allah ya azurta waɗanda ke tare da mu suka ba da. Kamar yadda mai magana ya ba da a duk lokacin ko kuma yake cewa bala mai a duk wanda ke badawa zai wuce Allah. Kawai mu iyakanmu sanadi na miƙawa, kuma wata muke Allah ya sanya mu ta zama sanadin miƙawai. Allah kada ka canza mu daga miƙawar da muke yi, dan abin da Allah ya alƙawari zai ba da sai ya ba da, sai dai baka san ta hanyoyin da za a yi ba. To ba muke ba da ba, Allah ke badawa. Mu iyaka mu miƙawa. Idan muka daina miƙawa sai Allah ya canza wani, in ya canza wani sai ya ba da wanda ke miƙawa ya miƙa. Tunda dai alƙawarin Allah ba ƙarya ba ne. To mu roƙon mu ga Allah shine Allah ya sanya mu mu zama mu ne masu miƙawa ga mutane domin su amfana. Makasudin taron mu a wannan wuri shine abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mai godiya ga EXCO na Musa da Matazu, sannan mai godiya ga delegate na Musa da Matazu, mu kuma ƙara yi masa albishir cewa bana Allah ya taimake mu, kusan duk inda muka je wa ƙuri'a, ƙuri'a mu ta zama mai tasiri kuma Allah ya mata albarka. Muna da abin nuna, muna da abin hiɗi. Mun gode ma Allah da Allah ya sanya mu ba mu canki banza ba. Allah ka ƙara azurta mu da irin waɗannan abubuwa. Na biyu shine wanda ya saba yin kyautar shi ya ce mu tara mutane bayan godiya ga Allah mu kuma yi masu irin wannan shatar ta arziki, shine Janar Abdullahi Aliyu Tarno. Shi ya tara mu nan, ya zo da kanshi, amma cikin ikon Allah ya tafi domin aikin hajji, amma dai saƙon shi muna tabbaci in Allah ya yarda a Musa da Matazu kowace runwa sai ta san Talba ya shiga. Saboda haka nan Talba na godiya ƙwarai da gaske. Mun sha irin waɗannan maganganu tun Talba da farkon shigowar shi, dama na san za ta kai mu irin wannan, saboda Allah ya kawo mutum ne yaro mai zuciya, mai zuciya alheri, mai zuciya yadda za a zamo. Saboda haka nan dukkan abubuwan da za a yi ba baƙi a gidan Talba kuma a Musa da Matazu, ko cika baki maka, in Allah da alherin shi ya shiga wurare da yawa. A cikin gwanayen magana wasu na cewa shi zaɓen shi kusan biyan bashi za ne, ba bashi zai ba mu ba. Duk 'yan takarar da aka yi, duk kowane ne na cika baki, waɗanda dai aka zaɓa Musa da Matazu, duk wanda muka sani da farko ka ya shiga takara mun san tsaraicin shi, mu ne muka zo muka girmama shi. Amma shi Auda Ali ba mu zaɓai ba, bai kuma da tsaraicin.
Saboda tun da ya zo da yake kashe mu jam'iyya da 'yan jam'iyya abin shi. Amma inda labari za a yi, in an yadda in kira sunaye mutanen da suka kira, waɗanda suka yi Musa da Matazu, kowane daga wanda muka haɗu bakin kasuwa muka tattara mai kuɗi, sai wanda muka dukkan su dai, ba wanda ba mu san tsiraicin shi ba kayan ya zo. Amma da shi wannan yaron sadda ya zo da ɗan abin shi ya zo kuma yana raba mu abin shi.
Shi mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina ya bayyana cewa shi ma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Lawal H. Yaro Awe, ya ba da gudunmawar naira miliyan 3 domin yin jigilar raba kayan tallafin zuwa garuruwan da ke cikin mazaɓar. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa, Alhaji Habibu Umar Kurkujan, ya yaba ma Honorable Abdullahi Aliyu General akan yadda yake kulawa da su, wanda tun da aka dawo mulkin demokradiyya ba su taɓa samun ɗan siyasa kamar shi ba.
To, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan guri domin jaddada abubuwan da wannan gida ya saba yi, kuma ƙalƙashin jagorancin a sarkin yaƙin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Bala Abubakar Musawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, dukkan wanda ya kawo wannan lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da shi gidan shi lafiya. Kuma dukkan abin da za a karɓa a nan gurin, muna roƙon Allah albarkace shi. Shi kuma wanda ya ba da, muna roƙon inda aka fidda allura, to Allah ya mai da bakin galma, kame da wani mawaƙi ke cewa. To mu da ba mawaƙan ba mun faɗa.
Shi ma a nashi jawabin na godiya, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Matazu, Alhaji Mansur Ali Matazu, ya gode ma Honorable Abdullahi Aliyu General akan wannan tallafi da ya basu, wanda ba shine karo na farko ba.
Talban Musawa, Alhaji Abdullahi Aliyu, wanda ya saukan mana ya kuma share mana hawaye a ƙaramin kuma Matazu da Musawa. Muna godiya, muna kuma ƙara godiya. Abin da yake nema na alheri, Allah ka tabbatar mai, Allah ka cika mai gurin shi.
Shugaban jam'iyyar ya karyata cewa jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Katsina ta amshi mutum 5,000 a ƙaramar hukumar Matazu a ranar Lahadin da ta gabata, yayin amsar Ali Mai Kano Matazu daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP bayan ya sha kayi a zaɓen fidda gwani na kujerar majalisar tarayya a jam'iyyar APC da ya gabata.
Wannan magana ba gaskiya bane ba, ba gaskiya bane. Ina so mutane su zama shaida, duk wanda ya je taron Matazu to ya tabbatar da ƙarya ne. Mutane ne aka gaito daga ko'ina, kuma yanzu cikin iko na Allah, daga ko'ina muna samun mutane 'yan jam'iyyar PDP ma waɗanda suke dawowa cikin jam'iyyar APC suna cewa sun rena mu waccan tahiya domin an zo an musu dodorudo.
Taron ƙaddamar da raba kayan tallafin ya samu halartar wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomin Musawa da Matazu, shugabannin jam'iyya da dai sauran 'ya'yan jam'iyyar APC da suka fito daga waɗannan ƙananan hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.